من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Jama'a dai muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya muna magana game da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da babban muhimmancin su da girman lamarin su cikin wannan addini, da yadda ya zanto wannan addini ba zai yiwu ba, shari'ar nan ta musulunci da hukunce-hukuncen addini nan ba za su tsayu ba sai da martaba waɗannan sahabbai da girmama su da yarda da su da karɓar karantarwarsu, musamman abin da suka ruwaito mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A waɗanda suke makiya wannan addini, makiya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da addini da ya zo da shi, a farmakinsu na farko za su kai wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda idan sun shigo da rigar musulunci cikin musulunci suka ce za su kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam farmaki kai tsaye, to nan da nan asirin su zai tono, kuma babu wani wanda zai ƙara sauraron su, kuma za su shiga wani tasko. To sai suka fake da sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ƙofa ce kuma da za ta sa su soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su soki karantarwarsa, su soki ta kanta shari'ar, su rusa ta, su cire gamsuwa da ita daga cikin zukata, su cire yarda da ƙaunar da take cikin zukatan musulmi ta ita wannan ita shari'ar kanta. Inda za mu fahimci wato girman hatsarin wannan makirci da aka daɗe ana kitsa shi, wanda mun ɗauko muku tarihin shi a taƙaice a dunkule, kuma magana ce wadda na da faɗi ƙwarai da gaske, amma cikin irin wannan lokaci da muke ɗan gabatarwa a yanzu tuna dole mu dunkule abu mu ba da shi a dunkule, amma zai ba wa mutum haske don ya san ina matsalar ta daga ina matsalar ta faru, kuma su wane ne ummul aba'isin haddasa ta. Wato lokacin da suka taso da wato rashin mutuncinsu game da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kula cewa a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda kusan ruwayoyin musulunci, wato hadisai da ake ruwaitowa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun fi zagayawa a kansu, saboda irin yadda aka samu sun yi tsawon rai, sannan kuma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen karantar da almajirai, saboda lokaci da suka samu isasshe da shigar su ƙasashe na musulmi, suka zauna da mutane waɗanda suka rungumi karantarwa su kuma suka ta yaɗa ta. Sai zanto sun tara hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da yawa, an rawaita hadisai na hukunce hukunce tun daga tsarki, sallah, alwala, na tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, da mu'amalar aure da tashrikayya da sauransu. Sai zama da suka ga to babban abin da za su yi cikin sauƙi kuma su iya cin nasara shine su kai hari da farmaki kan waɗannan sahabban da yawancin hadisan da ake bautawa Allah da su a cikin musulunci suna biyowa ta kansu ne, kamar Abu Huraira, kamar Anas dan Malik, kamar Abdullahi dan Abbas, ko kuma Abdullahi dan Umar, ko Jabir, ko Abu Sa'id al-Khudri, ko kuma Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda ita ce ɗaya mace a cikin su bakwai da yawancin hadisai suke kai kawo a kansu. Ba da ɗauko hadisi za ka ji Abu Huraira, za ka ji Anas, za a ce Abu Sa'id al-Khudri, za a ce Jabir dan Abdullahi da sauransu. Waɗanda su da suke da ruwa sama da dubu. Sun durfafi Abu Huraira sosai da gaskiyar gaske, suka tuhume shi da ƙayyare iri-iri cewa ya zo ba jimawa ya Ya riƙa ƙarerai yana cewa Annabi ya faɗa masa. Sharri iri iri. Kasancewar Abu Huraira, abin da lissafi na Musnad na Baqi ibn Makhlad, wanda shi yawanci shi ake faɗa. Baqi ibn Makhlad wani malami ne da aka yi a ƙasar Andalus, wato ƙasar Spain a yanzu, wanda ya yi yawo gari da gari wajen tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta ilmi mai littafi da ake kiran shi Musnad Baqi ibn Makhlad. Wannan littafi bai zo mana ba, ya ɓace. To akwai ƙididdiga da aka yi na hadisan da ya tara na kowane sahabi a cikin littafin nashi. Sai aka ƙididdige hadisin Abu Huraira a cikin littafin, sai aka samu 5,730. 5,730 su ne hadisan da aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad. Sai yake cewa Abu Huraira yana da hadisai 5,730 da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran su ma daga mai 2,000 sai kuma wanda nashi bai kai 2,000 ba amma ya haura 1,000. To duk waɗannan suna da hadisai da suka haura 1,000 da aka samu a ƙididdigar hadisan da suke cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. Ga wanda ya yi ilimin hadisi ya san idan aka ce ƙididdigar hadisi, hadisi ɗaya yakan zo da hanyoyi daban-daban. Wato kamar Abu Huraira yana da almajirai da yawa. Abu Huraira almajiransa, ko cikin iya wanda Mizzi ya ambaci sunayensu a cikin Tahzibul Kamal, za su kai 800, wanda aka faɗi sunayensu aka iya kaiwa ga saninsu za su kai 800. To kowanne tabi'i, wato almajiri daga cikin almajiran Abu Huraira, in ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, ana lissafa shi a matsayin hadisi mai cin gashin kansa. Ko da kuwa hadisi ɗaya ne aka samu almajirai 10, 20 sun rawaice shi, kaga yana da hanyoyi kenan guda 20 zuwa Abu Huraira, amma hadisi ɗaya ne. To in an tashi lissafi, su kamar masu misali sukan iya kawo shi ta wannan hanya, su kawo shi ta wannan hanya. To mai lissafi duk zai ba su, kowane zai ba shi lamba. Saboda haka kaga hadisi 10 ya abin hadisi ɗaya zama 10. To da haka da haka in aka tara sai kaga cewa lambobin sun yawa, saboda hanyoyin da aka yi ruwaitar hadisin sun zo da yawa. To ga wanda bai sani ba, aka ce hadisin Abu Hurairah ya kai kaza, to sai ya duba kawai lambar, sai ya ɗauka cewa kowane hadisi zaman kansa yake. To sannan kuma a cikin lissafin da suke, akwai hadisin da ya cika sharaɗi wanda ya tabbata ya inganta zuwa ga Abu Hurairah zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kasa sharaɗin da ake buƙata da inganci. Wato a gurin malaman hadisi za su ce an rawaito daga Abu Hurairah amma bai inganta ba, suna nan da yawa. Ce an rawaito daga Abu Hurairah ya ce kaza amma bai inganta ba. To amma a lissafi duk za a lissafa da waɗannan. To kaga su ma nan hadisi zai ƙara ƙaruwa, wanda wataƙila za a tace ingantattun, to kuma su kai haka yawa ba. To Musnad Baqi ibn Makhlad kamar sauran masanid ne, ga wanda suke da ilimi sun san me ake kira da musnad. Saboda haka a cikinsa akwai waɗanda sai inganta, akwai wanda kuma ba su inganta ba a bisa ma'auni na malaman hadisi wanda duk duniya ta yi ijma'i a kansu. Abu Huraira ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta a shekara ta 7 a watan Muharram, shekara ta 7 a watan Muharram. Kaga ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 4 da wata 2, tunda a Muharram ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a Rabiul Awwal. Don kaga ya samu shekara ta 7, ta 8, ta 9, ta 10, a ta 11 ya samu wata 2, wanda su ne iya kwanakin, wato shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a duniya, ya bar duniya, wato ya rasu shekara ta 11 a watan 2, shi watan Rabiul Awwal. To haka Abu Hurairah ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 4 da kuma da wata 2. A yadda lissafi ya nuna a yanzu, ƙididdigar da aka yi na hadisan Abu Hurairah wanda suke nan, tunda yanzu Musnad al-Baqi ibn Khalid baya gaban kowa, lambar kawai ake ambata a cikin muqaddimar risala ta Ibn Hazm da ya ciro lambobin, amma ba wani wanda yake da Musnad Baqi ibn Makhlad a duniya. Hadisan sun tarwatsa, sun shiga cikin wasu littattafai. Abin da aka samu na hadisansa dududu bai wuce 400,000 ba, gaba ɗaya bai wuce 400,000 ba. Afuwan, abin da aka samu bai kai wannan adadin da 5,730 ba. Amma in ka lissafa kwanakin da ya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka lissafa waɗannan Kwanaki da ya yi shekara 4 da wata 2, za ga kusan kwana 400,000 ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwanakin nan da ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da zantar Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe, a tafiye-tafiyensa, a yaƙe-yaƙensa, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da shi a masallaci, yana tare da shi a majalisarsa. Yayin da sauran sahabbai kuma wasu suna tafiya an kama almuhajirun, 'yan kasuwa ne, suna tafiya kasuwa, sannan mutanen al'ansar su kuma manoma ne, suna tafiya gonakinsu da safe. Abu Hurairah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda yake faɗa ke da yake cewa mutane suna kamar nafi kowa hadisi, yace saboda su muhajirun sun shagala hum as-safaqu fil aswaq, su kuma as-safaqu fil aswaq, su kuma al-ansar shagalathum amwaluhum, yana nufin gonakinsu. Saboda haka ni kuma ina zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ka ya samu abin da za a ci in ci, in bai samu zan zauna da yunwa. A haka ya samu ya tara abin da ya tara. To muƙaddara Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama kwanaki abin nan kwanaki 400,000 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwanakin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk juma'a shi yake huɗu ba, duk juma'a shi yake huɗu ba. To ɗauka huɗu ba nan tana ɗaukan minti 15 zuwa 20, ɗauka ba a tsawaita huɗu ba, 15 zuwa 20. Cikin abin da Annabi yake faɗa maganganu ne nashi, hadisai ne nashi, banda zama da za a majalisa, wanda ya zo ya yi tambaya, wannan ya bijiro da wani abu, wannan ya yi wani abu, Annabi ya tsawata masa, ya ba su labarin wani abu, wannan duk sunan shi hadisi. Abu Huraira kuma zai ga wani abu da Annabi ya yi wanda shi ba magana ce ba, amma ya ga Annabi a sallah ya yi kaza, ya ga Annabi ya tafi guri kaza, ya ga wannan, shi ma sunansa hadisi. A sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayyarsa duk sunansu hadisi. To duk waɗannan su ne abin da Abu Huraira rubutu. A ce mutum ya zauna shekara abin da shekara 4 da kwana da wata 2 tare da mutum, kuma duk waɗannan abubuwa na shi yana kiyayewa, a ce ba zai ruwaito hadisi 5,200 abin da ba. Hadisin nan fa wani bai wuce shekara 2 3, in ya yi tsawo yana ɗauke da labari ka gan shafi ɗaya. To gaba ɗaya inda za ka tara shi gaba ɗaya, hadisan gaba ɗaya ka ware su gaba ɗaya, bai fi juzu'i guda ɗaya ba, bai fi volume guda ɗaya ba. To volume ɗin nan a ce Abu Hurairah ya haddace volume ɗaya, wani abu ne ga wanda ya san hadda. Yanzu ka je ka ga yara ƙanana wanda sun haddace sahihai ne, sun haddace zawa'id ɗin Muslim akan Sahih Bukhari, sun haddace mattafaqa alaihi Bukhari, sun haddace zawa'id na Abu Dawud, sun haddace zawa'id, duk sun haddace su. Suna nan yara ne yan ƙanana, ba su shekara abin nan ba. Dan Abu Hurairah ya haddace juz'i guda ɗaya na maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zama abin mamaki ga wanda bai san abin da yake ba, zai iya cewa da mamaki, amma ga wanda ya san abin da yake ya san cewa wani abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. To Abu Hurairah ya lazumci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci da sauran sahabbai ba su samu wannan lizumtar tashi ba. Sannan bayan haka ya zanto ya yi tsawon rai. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙara wani shekara wajen 40 da wani abu, saboda ya rasu shekara tana da 58 bayan hijira, 58 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bayan hijira shekara 11 ya rasu. To kaga bayan ta Abu Hurairah ya ƙara wani shekara 48 ko da bakwai. To wannan shekara 47 da Abu Hurairah ya yi a cikin karantarwa kuma yake, duk wasu wanda za su zo suna neman hadisai zai karantar da su, ya tara almajirai da yawa da garuruwa daban-daban. Ta yaya za a ce hadisansa a cikin wannan shekaru 40 da wani na karantarwa ba za su yaɗu ba? Saboda ga wanda yake son ya yi ƙulla sharri, duk wani abu ba zai waiwaye su ba, kawai su yake zagi Abu Hurairah, ya faɗi maganganu iri-iri, ya jingina masa, ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wasu abubuwan da za ga an jingina wa Abu Hurairah, kai da kanka in ka san tarihi ka san cewa magana ce ta ƙarya wacce ba gaskiya ba, tarihi ma ya ƙaryata ta. Akwai wani malami da ya zo ya rubutu akan Abu Hurairah ya zazzage shi, wani Mahmud Abu Rayya, wanda yawancin masu zagin Abu Hurairah sukan dukufa akan littafinsa suna kwakwaso abubuwa da yawa daga ciki. Wannan malami ya rubuta littafi Sheikhul Muzaira. Muzaira shi ne nau'i ne na abinci mai daɗi, wato wata kissa ce wasu suka kirkira suka jingina Abu Huraira, ko idan ya tashi cin abinci sai ya je majalisar Mu'awiya, can zai ci abinci tare da Mu'awiya.
Saboda kabakin Muawiya ya fi maiko. Sannan in ya taso, in aka kira sallah, sai zo bayan Sayyidina Ali ya sallah, wato ya sallah bayan Sayyidina Ali, saboda ya fi yarda da addininsa. Amma wajen harkar duniya da ci da sha, to sai tafi wajen Muawiya. To kaga wanda da yake da hankali, yake girmama hankulan mutane, ko ya san abin da yake, wannan magana ba magana ce ta za ta karɓu ba. Saboda na farko dai, da Muawiya da Abu da Ali ba guri ɗaya suka zauna ba lokacin da ake wannan takaddama. Muawiya yana Sham, cikin ƙasar Syria, Ali kuma yana Kufa. Haka ba guri ɗaya suke ba. Balla a ce ya ci abinci a nan, ya je can, ya kamar ka ce unguwa ɗaya suke ko gari ɗaya suke da zaka hau mota yanzu ka tafi daga unguwa kaza ka je ku kaza ka yi sallah, an kira sallah ka je ka samu sallah ku kaza. Wannan yana wata ƙasa, wannan yana ta ƙasa, wannan yana Sham, Syria, wannan yana Iraki. Sannan shi kuma Abu Hurairah ba a Kufa yake ba, ba a Sham yake ba, shi kuma yana Hijaz, yana Madina. To kaga Abu Hurairah yana Madina, Ali yana Kufa, sai da Muawiya shi kuma yana Sham. Amma an ƙirƙiri ƙarya an ce Abu Hurairah yana cin abinci a gurin wannan, je ya sallah bayan wannan. Har ma wani gina littafi ka cokam da wannan suna, Shekul Mudaira, wato shehin kwaɗayi. Yana nufin Abu Mudaira ɗin shi wannan abinci ba, kamar ka ce shehun kwaɗayi. Har gina littafi ya ba shi sunan wannan kisar. To kuma irin wannan su ne za a rungumi maganganun su akan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zagin su. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake tsoho ya ɗauko asali tun daga kan waɗannan da suka fara kafarta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma suka zagi kansa halin yaƙar su, da kuma waɗanda suka biyo baya, musamman da su shegu. Aka zo hadisan Abu Hurairah su ne farkon wanda aka saya wa attack, aka ƙoƙarin a ga an rusa Abu Hurairah da dukkan abin da ya ruwaito gaba ɗaya rushe. In ya rushe, to ba inda ku same shi, tunda akwai hadisan da shi kaɗai kaɗai ta da su. Haka daga nan an rage wani kaso mai tsoka na hukunce-hukuncen ku na addinin ku. Sannan sai aka fafa Anas, shi ma aka yi masa irin wannan. Saboda in za a bi ɗaya bayan ɗaya, za a ga cewa ƙarairayi ne wanda makiya suka shirya, kuma sun tsaya sun kyautata plan ɗin sosai, ta yadda in sun yi nasara, to babu shakka addinin Musulunci zai samu tangarɗa ba kaɗan ba. Musulmi za su zo suna ta kama kama, kuma kowa zai ta kawo abin da ya ga dama, ya ce gashi nan addini ne, ku yi haka. Na fahimci addinin ta da an rushe fahimtar da su waɗannan bayan Allah na ƙwarai suka yi. Allah ka tsare.
To amin summa amin, Mala, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar.